Sai hankalin mutane akan yawan aibanta shugabanni da ake yi.
Eh, oh, janyo hankali, ɗan uwa na cewa a janyo hankalin mutane akan yawan aibanta shugabannin da ake yi. To kusan a ƙa'ida, wato karatun da muke yi, amfanin yin karatun kenan. Idan ka yi karatu, Allah ta'ala sai ya jarraba ku kuma da ya gani ka fahimci karatun kuma za ka yi aiki da karatun. Sai ka ga kai da ka karanta cewa an ce a matsayinka na Ahlus sunna dole ne ka yi haƙuri da zaluncin shugabanni, ko kuma ka yi haƙuri da wani abu na shugaba wanda bai maka ba. Idan wani abu ya faru wanda ka ga wani shugaba yana mulki kuma ya zamanto mulkin bai maka ba, abin da ya kamata ka yi, ka yi addu'a akan wannan al'amari, Allah ta'ala ya shirye wannan shugaba, sannan Allah ya taɓa zuciyansa, Allah ya sa ya zamanto na kirki. A kullum ya zamanto addu'anka, ka yi addu'a ga wannan shugaba, Allah ya sa ya zama na kirki. Baya halatta kana matsayin ɗalibi na salafiya a ga kana buɗe baki kana aibanta shugabancin wani shugaba, ba daidai ba ne. Ko kana yi masa mummunan addu'a. Zai iya yiwuwa ƙila wannan shugaba ya taɓa maka wani abu na sana'anka, babu daɗi gaskiya. Ko duk wanda aka taɓa mai hanyar samun kuɗin shi, to gaskiya wato ba ƙaramin fitina ba ne a ga wannan mutumin. To amma a ƙa'ida manzo Allah ya riga ya ba mu labarin wannan, ya nuna mana ya tun daga mutanen Madina. Akwai hadisin Usaid bin Hudayr da ya ce, ya Rasulullah, ba za ka bani mukami ba yanda ka ba wani da wani? Sai annabi ke cewa innakum satalqauna ba'di asra fasbiru hatta talqauni alal haud. Lalle ku za ku gamu da babakere bayana, shugabanni za su yi babakere da dukiya su hana ku, su yi babakere da mulki su hana ku, ku yi ta haƙuri har ku gamu da ni a tafkin Alkausara. A nan wajen ba a ce ku yi tsine-tsine ba, ba a ce ku yi zanga-zanga ba, ba a ce ku ringa surutan banza ba misali kan wannan al'amari, duk da cewa fa akwai zafi. Tun da kaga manzo Allah ya ce ma ansar fasbiru, idan ba a cuce ka ba za a ce kai haƙuri? Ai tun da kaji an ce kai haƙuri to an cuce ka ne. To wani hadisi na Muslim annabi ke cewa kai haƙuri da zaluncin shugabanni, wa in daraba zaharak wa akhadha malak, ko da shugaba ya buge ka a bayan ka kuma ya ƙwace ma dukiya. Kaga ai duk wanda ya buge ka haka ji zafi ya cutar da kai. To kuma ballantana kuma wanda ya ƙwace ma dukiya, ballantana wanda ya hana ka sana'an da kake yi, ya toshe ma hanyar samun kuɗinka, ai baka da makiyi kaman shi. To amma kuma duk da haka manzo Allah ya ce in an maka wannan kai haƙuri, kai haƙuri, in kai haƙuri sakamakon ka aljanna. Ina fatan gane wannan. Nan ba wai ana cewa abin da shugabannin suka yi sun yi daidai ba ne, a'a, ai rashin yin daidan yasa aka ce kai me? Kai haƙuri. Inda sun yi daidai ba za a ce kai haƙuri ba. Ashe abin da suka yi sun yi abin da bai dace ba, sun shiga haƙƙinka, sun zalunce ka ko abin da ya kama da wannan. Sai aka ce kada ka ɗauki wani mataki, domin in kai musu mummunan addu'a zaluncin ma sai ya ƙaru. To maimakon kai musu mummunan addu'a, ka ringa yin addu'a Allah ya shirye su, Allah ya tausasa su, Allah ya sa su gane. Sannan kuma kai ka dage kai ta gyara ainihin aikinka, ka duba duk inda ka saba ma Allah ka gyara, domin yana daga cikin sabubba wanda ke hana shugabanni fahimtan abin da ya dace su yi wa talakawa in talakawa suna saban Allah. In saban Allah ya mana yawa, sai Allah ya toshe kwakwalwar shugabanni, ya hana su fahimtan me adalci. Allah shi taimake mu. Eh, wa alaikum salam.